أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 2 ga watan 2, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa. Wato wannan date kenan yau 2 ga watan 2 ko? Shekara 3 kenan da yin gobaran gidanmu kenan, yau shekara 3 kenan. To Allah Ubangiji ya taimaka mana, Allah Ubangiji ka agaza mana, Allah ka taimake mu, Allah ka samu gama lafiya. ‘Yan uwa musulmi, 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salamu. ‘Yan uwa, muna nan dai a cikin wannan darasi da yake ɗaga martaban Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Allah ya ɗaga shi, ya bibita shi akan mutane, ya sa shi shine rahama ga duniya baki ɗaya, da kuma martaba irin na sahabansa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga su, ya fifita su kuma akan sauran mumine da suka biyo bayansu, waɗanda suke wallazina ja'u min ba'dihim. Allah ya fifita su, ya ce la yastawun, ba sa daidaita, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, wa'annan Allah ya fifita su akan mutane. Don haka wa'annan mutane, sahabban manzon Allah ridwanullahi alaihim, Allah ya yarda da su, ya tabbatar musu da alherinsa duniya da lahira. Mu ma Allah Ubangiji ka yarda da mu kamar yadda ka yarda da su, ya Allah. Waɗannan sahabban manzon Allah, wato kullum muna gaya muku, sun fi ƙarfin arena su, sun fi ƙarfin a gaya musu baƙar magana, sun fi ƙarfin a musu izgili, yo balle har a kafurta su. ‘Yan uwa musulmi, muna gaya muku kullum a mai da hankali cikin Alƙur'ani daga baƙar hannasi, babu zagin sahabbai, babu kafurta sahabbai. Sawa'un sahabban nan sun fito daga Ahlul Baiti, sawa'un sahabban nan sun fito daga garuruwa daban-daban, mutanen Madina ne, mutanen ina ne, duk daga inda mumini ya zo, sahabin Annabi ya zo ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duka ana kiransu sahabbai. Wa'annan mutane Allah ya tsare musu mutuncinsu a cikin Alƙur'ani, ba a gaya musu irin wannan maganganu balle har a kafurta. Kuma na gaya muku, in kaga an aibanta sahabban nan, to sai dai a cikin ruwayoyi, amma ba cikin Alƙur'ani ba. Qur'ani ya nuna ko laifi suka taka, yanki aya za ta sauko ta ce kar su sake, an gafarta musu wancan, don a ci gaba da yaƙi, a ci gaba da ɗaukaka addinin musulunci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka malamai sai su yi hattara. Kuma kullum muna muku ishara zuwa ga Sheikh wato Abdul Jabbar ibn Muhammad ibn Muhammad Nasir, wato Kabara. Wato kullum muna muku ishara zuwa gare shi, domin abin da yasa muke yawan ishara zuwa gare shi, kakan ga, ka hangi, kuma kakan ji malaman gemu da ɗan kwali waɗanda suka ce su kansu Ahlus Sunna, kullum suna masa ƙarya. Ai la ilaha illallah, Abdul Jabbar ya kafurta sahabai. Ku je ku bibiyi karatunsa, babu inda Abdul Jabbar ya kafurta sahabin Annabi ko ɗaya. Amma abin da ya ɓata darajar sahaban, abin da ya ɓata darajar manzon Allah, yake cewa ƙarya ne, ba a yi ba, ruwayoyin Yahudawa ne suka kawo shi, ba a yi ba. To kun ga ashe shi yana kare Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana kare martaban sahaban ne. Ku da kuka yadda idan abin da Sheikh Abdul Jabbar yake faɗan nan, ku malamai ɗan kwali da gemu, in har kun yadda gaskiya ne abun ya auku, to ku kuke zagin Annabi, ku kuke kafurta sahaban, ku kuke ɓata su. Amma wanda bai yadda an yi haka ɗin ba, to shi ya kare mutuncin manzon Allah ne, ya kare mutuncin sahaban gaba ɗaya. Don haka nake kiran ku, abin da ya faɗan nan ba faɗa za ku yi ba. Abin da ya sa suke haushi kamar karnuka, wasu ma suka kira gwamnati ta je ta farma Sheikh Abdul Jabbar, ai abin dariya ne ai. Kun nuna kun jahilta kenan, kun nuna ku ba ku san komai a cikin littattafan nan ba, ko dai ba ku da littattafan ne kamar yadda shi Sheikh Abdul Jabbar yake faɗa.
Ya ce ku je kowane irin littafi yana da shi ya ba ku aro in ba ku da shi. ‘Yan uwa, don haka ashe kenan bai kamata ku ɗima wuce ku yi ta abin nan ba. Abin da Sheikh Abdul Jabbar yake faɗa, duk malamin da ya yarda ya ƙaryata shi, ya ce abin da ya faɗan nan daidai ne, ko ya gyara masa tawili, ko ya masa kuskurima, in dai ya yarda da abin to shine ya zo a matsayin ya ɓata sunan sahabai. Abdul Jabbar yana wa'azi na hikima, bai ni tunda nake jin wa'azinsa ban taɓa jin inda ya kama sunan sahabi ya zaga ba, ko kuma ya ɓata sunan sahabi, amma yakan ce abin da aka jingina musu nan, aka jingina wa manzon Allah, ya ce Yahudawa ne, Yahudu duk ƙarya ne, Yahudawa suka shigar da shi gaba ɗaya. Kuma duruwatu waɗanda yake faɗa gaba ɗaya dukkan ruwatun babu wanda ya zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga baya bayan nan ne, bayan karnin annabi ya wuce, karnin sahabbai ya wuce, karnin tabi'una ya wuce, daga baya suka faru wannan abubuwan da yake faɗa. Duk ruwatun daga wannan suke, an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, aje a dangana kuma a zo a shararawa manzon Allah ƙarya, ko a zubar masa da mutunci, ko a yi wa sahabbai ƙarya, ko a zubar musu da mutunci. Shine Abdul Jabbar yake cewa ƙarya ne, abun bai yiwu ba. Idan ku an yadda da wannan, to dole a yadda mutunci da kafirai suke cin mutuncin addinin musuluncin mu, su ɓata manzon Allah ko su yi katun ɗinsa ko su ɓata shi, ai duk daga waɗannan littattafai na da ku malamin ɗan kwali kuka yadda da shi, daga shi suke ɓata wannan addinin musulunci. Kaga kafiri bai sallah, bai alaka da sallah, bai alaka da Annabi Muhammadu, ya jawo hadisi ya ce ga abun da littattafan ku ma na addinin ku ya faɗa, kuma ga baka isa ka musanta ba. Wannan abun haka yake, ɗan uwa musulmi, kafiran da shi suke amfani. Ku lura mana, ka taɓa jin sun ɗauko ayan Qur'ani guda ɗaya sun zagi annabi a cikinta? Ka taɓa jin sun ɗauko ayan Qur'ani guda ɗaya sun zagi sahabbai a cikinta, ko sun musguna musu? Su kafirai fa, kiristoci wanda ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa zakka, ba sa addinin musulunci, ba abin da ya haɗa su da shi, wai ka ji sun ɗauko waɗannan littattafai suna jawo hadisai da suka ɓata sunan annabi. Idan ba ku manta ba, nan Salmanun Rushudi littattafai ya ɗauka. In ku malaman ba kwa gani, ku je wajen masu karatu su gwada muku. Salmanun Rushdi ya ɗauko ya ayatu ayoyi shekan, wani littafi nasa da yayi, ya ɓata gidan annabi gaba ɗaya, ya ɓata gidan ahlul baitin, ya ɓata wasu sahabbai, ya ɓata annabin kansa, ya zargi gidan, ya zarge su da zina. Hakan nan Ayatullahi Khomeini na lokacin na Iran ya yanke masa hukuncin kisa, Yahudawan duniya suka ɓoye shi ya daina yawo. Mutane aka fito aka yi ta kaza kaza, ai a cikin littattafai ya ɗauko. Idan bai gani a littafi ya zai rubuta wannan? A cikin littattafai. Manzon Allah na kama mata ba ɗaurin aure ba komi kaza gashi nan. To ɗan uwa musulmi, wayannan khurafat, ku saurari Abdul Jabbar. Mu murya mu ba ta nisa, amma yanzu nashi tana nisa. Ku saurare shi, sannan ku je ku yi nazari. Ku gaya min dalilin da Misira ta yi dokar littattafan nan, ku gaya min da Iraki ta yi dokar littattafan, ku gaya min da Saudiya ma ta yi dokar littattafan nan, ta kafa wai a ɗebe irin wannan hadisin da suka ɓata mutuncin addinin musulunci. Yaya ku a Najeriya za ku tsaya kuna haushi? Ba za ku shiga safu ba, a gyara addinin musuluncin nan, ƙarerayin da duk aka yi a watsar da shi ba, ɗan uwa musulmi, musulunci ya zauna ya tabbata. To don haka muna kiran ku, ba faɗa za ku yi ba. Ni wato bidiyo da na gani na kwanan nan na wani malami shine kawai na taɓa ji ya kira sunan wani sahabi ya ce kafiri ne. Wannan na ji shi, kuma a sanadiyansa ne na kafa wannan, wato nake wannan darussa da suke nuna mutuncin annabi da sahabansa. Don haka alƙur'ani babu, ɗan uwa musulmi. Don haka ci gaba da wannan darasi namu, za mu tashi dai cikin suratul taubati, wato aya ta 73, kamar yadda Abdullah Hassan Lamido zai karanta mana. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wa sallama, nida'un li ta'zimihi. Allah ya kira shi ya ce, ya kai wannan annabi mai daraja, jahidil kuffara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, ka yaƙi munafukai. Duk munafikin da ya kuskure zai haɗa kai da kafirai, ya ce zai taya su, har ma suna ce la in ukhritum la nakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abadan, kai wa in qutiltum lanansurannakum. Idan aka fidda ku a gari, suna faɗa wa munafukai, suna faɗa wa kafirai, to mu ma za mu fita da ku, ku bar gani muna da majalisan annabi, za mu fita tare da ku. Kuma daga yanzu ba za mu sake yin ɗa'a ma kowa mu masa biyayya akan ya zo ya yaƙe ku ba. Kai, wala in qutiltum lanansurannakum, wala in qutilu ko, wace in kun an yaƙe ku kuma, to mu za mu taimake ku. To duk munafukin da ya kuskure ya shiga cikin kafirai a matsayin zai taya kafirai yaƙi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, jahidul kuffar wal munafiqa, yaƙi kafiran nan da munafukan nan duk a kashe su. Wa galuzu alaihim, ka kaurara a kansu. Wai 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 al kuffaru bisayfi wal munafiqina bil wa'di. A'a, kai za ka yi wa Allah bayani ko Allah ka munafikan ne suka ce in kafirai sun fita za a je a yaƙe su, za su shiga su je su taya su yaƙi. To don me annabi zai bar su? Bil lisani ne wannan? Don haka kafirai da munafukai idan suka gama kai suka je za su yaƙe ka annabi, to ka yaƙe su kuma wa galuz alaihim, a kaurara musu babu wasa. Wa ma'awahum jahannam, domin kafirai da munafukai makomansu shine wutan jahannama. Wa bi'sal masiru, tir da makoma a ce ita ce wutan jahannama. Allah ya ce ya halifuna billahi.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله.
Ya ce mana
فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Ya ce Tilo kenan. Allah ce ya halifuna billahi, sai ga su wa'annan munafukai suna rantsuwa da Allah, ma qalu, ba su faɗi abin da suka faɗa ma annabi na zagi, na izgilanci, na walaƙancin nan ba. Allah ya ce ƙarya suke annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da suka shigo yanka, don me suke cewa sun gaya maka mummunar magana kuma Allah bai musu koyi ba sun sha. Yalifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah suka ce ma qalu, wai ba su faɗa wa annabi irin wannan kalman ba. Allah ya ce wala qad qalu kalimatal kufri, ƙarya suke, haƙiƙa sun faɗi kalman kafurci a gaban annabi, sun faɗa wa annabi wannan kalman kafurci. Wa kafaru ba'da islamihim, kuma sun kafirta bayan musuluntansu. Malam kun ji ridda. Duk mutumin da ya zama musulmi kuma ya zo ya munafurci cikin addinin musulunci, ya ridda ya bar addinin musulunci. Wa hammu bi ma lam yanalu, sun yi niyan abin da ba su samu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, su kashe addinin musulunci, su kashe annabi, su kashe sahabai, musulunci ya zama ya ƙare. Allah ce wa ma naqamu, ba abin da ya sa suke wa annabi irin wannan izgilanci da zalunci da azabtar da musulmi, illa an aganahumullahu wa rasuluhu, sai face don Allah ya wadata musulmin, manzon Allah ya wadata su min fadalihi, daga falalan Allah. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya riba ya ba su. Fa in yatubu, idan suka tuba daga irin wannan taɓargaza da munafurci, yaku khairan lahum, zai kasance alheri gare su. Wa in yatawallahu, Idan kuma suka juya baya, suka ƙi tuba, suka doge akan wannan munafurci, yu'adhibuhumullahu azaban aliman, Allah zai azabtar da su azaba mai raɗaɗi fi duniya, tun a nan duniya Allah zai ba musulmi mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama nasara a kansu, a kakkashe su da su da kafirai. Wal akhirati, haka nan a lahira in kiyama ta tsaya, Allah ya ce a saman nan wa ma'awahum jahannam, wuta jahannama ita ce makomansu. Wa malahum, kuma ba su da fil ardi, a nan duniya bayan ƙasa, min waliyin, wani waliyi wanda zai zo ya jibanci al'amarinsu ya tare ba za a musu wannan abun ba, wala nasirin, ba su da mai taimako da zai taimake su, wannan bai shafe su ba. Yace wa minhum man ahada Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Wa minhum, ay wa minal munafiqina, daga cikin wayannan munafukai, man ahada Allah, akwai wanda ya yanka wa Allah alƙawari, ya ce yayi alƙawari. Wani irin alƙawari? Yace la in atana min fadlihi, suka ce lalle in Allah ya ba mu falalansa, ya ba mu kuɗi, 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 lanasaddaqanna, za mu yi ta sadaka. Malam, kaji alƙawarin da suka yi wa Allah. Wala nakunanna, za mu kasance mina salihina, daga mutanen ƙwarai masu ɗaukaka addinin musulunci, masu fidda zakka, masu sadaka, za mu kasance irin wannan. Haka munafukan suka yi wa Allah alƙawari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Lana saddaqanna, sadaka, sadaka, sadaka. Ƴan uwa mumine, in ana son Allah ya gafarta muku laifinku, in ana so ranar kiyama ku shiga aljanna, sadaka, sadaka, ku yi ta sadaka. Duk inda za a daga addinin musulunci, ku je ku sa hannu a ɗaga shi, ƴan uwa musulmi. Yace falamma atahum.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Allah subhanahu wa ta'ala, ai shi sarkin jin roƙo ne. Falamma atahum min fadlihi, lokacin da Allah ya ba su falalan nasa, bakhilu bihi, sai suka juya baya suka yi rowa da shi. Sam sam suka hana kyautan, suka hana sadakan, suka hana kyautatawan, suka hana abin da za su yi ga addinin musulunci. Sun janye, sun fasa. Bakhilu bihi. Allah bai son mai rowa, ƴan uwa musulmi. Wata wallahu, sai suka juya ba suka ce sam ba za su yi sadakan nan ba, sun fasa. Wa hum mu'riduna, kuma suna masu bujirewa daga alƙawarin Allah na ƴan uwa musulmi. Ashe ba sai munafukan ba, kai ma ɗan uwana musulmi, idan ka raya irin wannan a zuciyarka, ai ga abin da nake ne wata in Allah ya bani zan yi ta sadaka, zan yi kaza, to ka cika wannan. Shine ake kiransa garawa, shine ake kiransa alwashi, shine ake kiransa bakance, shine ake kiransa yuhuna bin nazari. Waɗanda duk suka yi bakance, suka yi alƙawari irin wannan, to suna cika shi. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Dalilin cika su, suna jin tsoron azaban wani ne wanda sharrin wannan yini mustatira, dugigge ne, in ya kama mutum baya sakiwa har abada. Allah ya ce da suka juya baya ɗin nan, fa aqabahum nifaqan.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه. إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Daga nan fa aqabahum nifaqan, sai Allah ya bibiyi wato munafurci fi qulubihim, a cikin zukatansu, ya musu tambarin munafurci, ba za su iya tuba ba har za su gamu da shi, ila yawmi yalqaunahu, har izuwa ranar gamuwa da shi. Ashe mutum yana munafuki ya gamu da Allah, ƙarya ta ƙare. Wannan Allah ya musu sitam na munafurci a zukatansu, ba za su iya barinsa ba har zuwa ran da suka gamu da shi. Ya faru ne bima akhlafullah ma wa'aduhu, a sakamakon saba wa Allah alƙawarinsa da suka yi, wa bima kanu yakdibuna, da kuma sakamakon abin da suke shirgawa na ƙarya wato akan addinin musulunci. Su ce sun yi imani, ashe a zuciyarsu ƙarya suke. Suka yi wa Allah alƙawari da ya biya musu buƙatan, suka juya baya. Wannan abun munafurcin ya tabbata a zukatansu, ba za su iya tuba ba. Allah ya dasa musu shi saboda wannan saɓani da suka yi, saɓawa da suka yi, inji Allah. Allah ya ce alam ya'lamu anna Allah
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام
Alam ya'lamu, ba su sani ba ne su wayannan munafukai na da da na yanzu, anna Allah, lalle Allah, ya'lamu, yana sanin sirrahum, sirrinsu. Idan musulmi ɗan uwanka ba su san sirrinka ba, to Allah fa ya san sirrinka. Wa najawahum, da irin ganawa, mitin da shawarwari da suke yi na rusa addinin musulunci, na kulla munafurci addinin musulunci, su sani fa Allah ya san wannan sirrin nasu. Wa anna Allah, lalle Allah, allamul ghuyubi, Allah shine mai yawan sanin abin da yake ɓoye kaf gaba ɗaya, da abin da ke cikin zukata da abin da yake cikin sammai da ƙasa. Allazina yalmizuna almutawwi'in,
الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Yace mana, ya ce mana Allah. Allahu akbar. Yace musu Kaji tafsiri wajen Allah subhanahu wa ta'ala, allazina su ne waɗanda munafukan fa, yalmizuna almutawwi'ina, waɗanda suke zunɗe, suke zagin, suke izgilanci ma almutawwi'ina, masu yin tatawwa'i. Masu yin tatawwa'in waɗanne mutane? Minal mu'minina, mu'minan nan dai da suke tare da annabi tun daga majalisan annabi har zuwa nan yanzu namu. Suna zagin su, suna zumɗen su, suna aibanta su fi sadaqati, a cikin sadakokin da suke. Jama'a, mai ba da sadaka, mai ba da sadaka wanda duk ya zarge shi ya zama munafiki. Mai ba da sadaka wanda duk ya kushe shi ya zama munafiki. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, allazina su ne wanda yalmizuna almutawwi'ina, suke zumɗen, suke izgilancin, suke zagin almutawwi'ina, masu yin tatawwu'i, minal mu'minina, daga cikin muminai, fi sadaqati, a cikin taɗawwa'in sadakokinsu da suke yi, suna zagin su, suna musu izgilanci. ‘Yan uwa musulmi, munafurci a cikin addinin musulunci fa bashi da kyau, bashi da kyau. Mutum bashi da ƙarfin da zai gagari Allah in ya kulla munafurci a cikin addinin musulunci. Wallazina su ne kuma waɗanda su muminan waɗanda suke sadakokin ga abin da Allah ya ba su, la yajiduna, ba su samun kuɗi da yawa ma da za su yi sadaka kamar na masu kuɗi, illa juhudahum, sai dai ɗan ƙoƙarin su ɗan kaɗan suke bayarwa. To don sun ba da kaɗan, don me za a zarge su? Ɗan uwa musulmi, fa yasqaruna minhum, zaka ji malam munafukai suna musu izgilanci, suna zunɗen su, suna zagin su a fili. Kai waɗannan mutane, sakhirallahu minhum, Allah sai ya rama musu izgilancin nan, Allah sai ya rama musu zagin nan da suke musu, Allah sai ya rama musu izgilancin da suke musu. Kuma idan an tsaye da kiyama, walahum azabun alimun, azaba mai raɗaɗi sun tabbata, ya tabbata a kansu, babu wanda zai isa ya kare su. Ɗan uwa musulmi, Allah ce irin waɗannan mutane, ya Rasulullahi, istaghfir lahum.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Yace mana
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ce istaghfir lahum, ka nema musu gafara annabi Muhammadu, irin waɗannan masu kamfanin munafurci, aw la tastaghfir lahum, ko kar ma ka nema musu. Mana nan Allah ya ɓaci akan irin waɗannan mutane. Allah ce kai bari ya Rasulullahi mu gaya maka, in tastaghfir lahum, inda zaka nema musu gafara 70 marratan, nihayatan kenan, an kure kenan. Duk a ce kai sau 70 shine kurewa. Ka nema musu istighfari sau 70, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce falan, ba ma lam yasa ba, falan ya gafira Allahu lahum, Allah baya gafarta musu irin wa'annan. Allah baya gafarta musu saboda abun da suka yayi ƙazanta, yayi muni. Zalika, abun da yasa Allah ya musu wannan tambari, bi annahu, saboda lalle su kafaru billahi, sun kafurcewa Allah, wa rasulihi, sun kafurcewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wallahu, Allah, la yahdil qaumal fasiqina, wato Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai. Allah yana fushi da kafirai tantagariya da ba su shiga addinin musulunci ba, to Allah kuma ya fi fushi da munafukai akan kafirai gaba ɗaya. Duka Allah ya fushi da su, amma fushin munafukai saboda su kafirai, a kafiri ka san shi, me ya gamin ka da ki?
Wannan kuwa da shi za ku yi sallah, da shi za ku yi komi, da shi za ku yi azumi, da shi za ku yi zakka, da shi za ku je aikin haji. A matsayinsa na mai imani ne yana musulunci. Ashe zindiki ne, ƙarya yake zai rusa musulunci. Malam Allah ya fushi da waɗannan, sai ya kira su alƙauma mutane alfasiqina alkharijina an ta'atillahi wa rasulihi wa an zimmatil muslimina. Su ne waɗanda suka fita daga ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga manzon Allah, suka fita cikin amanar musulmi, suka je suka yi ta ha'inci. Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر.
Ya ce mana
قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Haka Allah ya gaya musu Abdallah. Ya ce farihal mukhallafuna, wa'yanda suka zauna aka jinkirtar da su suka ƙi zuwa yaƙi da gangan, bi maq'adihim, a wuraren zaman su suka zauna, manzon Allah ya zo ya fita yaƙi, mu'minan ƙwarai suka zo suka tafi yaƙi, su ko suka zauna khilafa rasulillahi, ai khalfa rasulillahi, ai bayan manzon Allah, manzon Allah ya fita su suna gari. Malam da Allah ku ji wani munafurci. Kuma sun ce su musulmi ne. Wa karihu, suka ƙi an yi jahidu, su tafi je su je su yi yaƙi bi amwalihim, da dukiyansu. Dan uwa musulmi, addinin musulunci bai tafiya sai da kuɗi, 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 kuɗi. Malam, sai an sa dukiya addinin musulunci ya tafi. Don haka ma Allah ya yarda a tara kuɗi a yi taimako a ɗaga addinin musulunci. Don haka Allah ya yarda a tara kuɗi a ciyar da sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a saya musu makamai, wanda ba su da abinci a gida a ba su, ga su da ƙarfi ba su da komi, Allah bai ba su kuɗi ba, a taimaka musu don a samu a tafi da su yaƙi. Ɗan uwa musulmi, Allah ya yarda bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa'anda suka ba da dukiyan ma Allah bai yafe musu ba, ya ce wa anfusihim, su tafi da kansu kuma fagen daga. Yaya suka yi amfani suka ba da dukiya suka je da kansu? Allah ce fi sabili la'aili ila'i kalimatin lahi, don ɗaukaka kalmar Allah, addinin musulunci yayi sama. Wa qalu, amma su munafukan nan sai suka hana masu jihadi da dukiyansu da kuma kansu, suka hana su su ba da kuɗi, su ce ɓarna za ku yi. Wa qalu, suka ce la tanfiru, kar ku bi ku fita cikin fil harri, cikin wannan zafin rana da ake yi, balle har ku je ku ba da kuɗi, har ku je da kanku. Malam, da Allah ka ji munafurci. A'a, su ba su yi ba, amma suna hana masu yi. Malam, Annabi Muhammad ya sha wahala da munafukai. Qul, Allah ya ce Annabi ka gaya musu, ba sun ce musu waɗannan kar su fita a cikin zafin rana ba, to ka gaya musu qul naru jahannama ashaddu harran, ka gaya musu zafin wutan jahannama ya fi zafin rana zafi. Law kanu yafqahuna, inda mutane masu fahimta ne wannan, da sun san al'amarin Allah, da sun san bala'in lahira, da ba su zo suna hana mutane wajen taimakawa da dukiyansu kuma su tafi da kansu ba. In ji Allah subhanahu wa. Amma irin wayannan mutane munafukai, ni Allah ya ce musu?
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا.
Ya ce mana
جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce manzon Allah sallallahu ka faɗa wa irin wayannan mutane falyadhaku qalilan, ba dai sun more ba yanzu, sun faɗi abin da suke so, sun zo sun hana muminan ƙwarai, sun ce kar a ba da dukiya, kar kuma a je da kai, a je a taya manzon Allah yaƙi, to ka ce falyadhaku qalilan, su yi dariya ɗan kaɗan, ma'ana su ji daɗin duniya ɗan kaɗan, wal yabuku kafiran, ka ce su yi kuka da yawa, ka ce za su sha wahala mai yawa in kiyama ta yi. Jaza'an, wannan sakamako ne bima kanu, saboda abun da suka kasance yaksibuna, suke yin irin wannan abu na ganganci. Allah ya ce fa in raja'aka Allah
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا.
Menene Abdullah?
فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا.
Ya ce musu
إنكم رضيتم القعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa in raja'aka Allahu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, idan Allah ya dawo da kai, idan Allah ya komo da kai, idan Allah ya dawo da kai ila ta'ifatin minhum, zuwa ga wasu yankin jama'an munafukai daga cikin su, zuwa birnin Madina, ka dawo lafiya. Allah ya ce fasta'adhanuka lil khuruji, saboda tsaban munafurci sai su zo kuma suna neman izininka lil khuruji, don fita. Annabi, mu ma in za ku je wannan abunan yaƙi da za a je a mana magana, mu ma dai za mu fita. Malam, ka ji dan Allah munafurci. Fa qul lan takhruju ma iya abadan. To annabi, inji Allah ya ce ka ce da su lan takhruju ma iya abadan, ba za ku fita da ni, ba za ku fita tare da ni wajen yaƙi ba abadan, har abada. Walan tuqatilu ma iya aduwa, ko ba za ku yaƙi abokin gaban Allah, abokin gaban musulmi ba har abada tare da ni. Innakum, domin ku, raditum, kun yadda da bil qu'udi, da zama a gida, awwala marratin, a farkon lokaci sadda ake so ku zo ku tafi yaƙi, ga mushrikai kafirai suna da yawa, ku zo ku shiga a tafi gaba ɗaya a yawa don a tunkuɗe su. Kuka zo kuka ƙi, yanzu don kun ga an samo ganima, tafiya ta yi tafiya, komi ya yi musulunci ya yi lebur ya yi normal, komi ya yi sauƙi, an je an ciyo yaƙuƙukan duka, kuma yanzu ku zo ku ce wai a fita da ku yaƙi. Allah ya ce Annabi Muhammadu ka ce ba za a fita da su ba. Faqa'udu, ku je dai ku yi ta zama ma'al khalifina, tare da mazauna a gida, yara ƙanana, mata, tsofaffi, guragu, makafi, waɗanda suke raunana ba za su iya, ku je dai ku zauna tare da su. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innahum ai wala tusalli.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Ya ce mana
إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Wala tusalli ala ahadin. Malan, ga doka daga Allah, umurni Allah ya ba annabi kuma na hani. Wala tusalli, Annabi Muhammadu kada kai sallah da ɗai ala ahadin minhum, akan ɗaya daga cikin munafukai masu kulla munafurci irin wannan, mata idan ya mutu, abadan, har abada. Malam, aya ta nuna idan mutum ya mutu sai an masa sallah. Ku masu tambayan sallan gawa a cikin Alqur'ani, wala taqum ala qabrihi, ba ma sallah ba, kar ka tsaya akan kabarinsa, ba tsayawa kamar falwaya haka ba, a'a, kar ka tsaya akan kabarinsa balle har ka masa addu'a. Aya ta nuna idan musulmi mumini kirki ba dai munafiki ba ne, za a mar sallah Annabi Muhammad. Kenan in ba munafiki ba ne, ka je ka masa sallah. Kuma kenan in ba munafiki ba ne, ka tsaya a kabarinsa ka masa addu'a. Ko da yake na ga wasu waɗanda suke gani sun ci gaba a addini yanzu, idan ma an je an binne gawa sai su ce ba a addu'a, wai addu'an bid'a ne. To yanzu kai ne zaka faɗa wa Allah bid'a ko Allah ne zai gaya maka bid'a? Malam, sai a tafi sun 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 kaman tumaki, kaman an binne jaki. Suka ga abun ba zai yi ba, daga ce a to yanzu kowa ya duba gabar, kowa ya addu'a shi kaɗai, shi kai kaɗai ka binne shi. Ba liman ka bi ya masa sallah ba, ba jama'a suka haɗu suka zo suka binne shi ba, yadda aka haɗu aka masa sallah, to haɗu a masa addu'a. Uban wa ya hana? Wai kaji wai yanzu da ba sa yi kaman tumaki, a bidiya ne bidiya. Kai za ka faɗa wa Allah bidiya ko Allah zai faɗa ba? Kai Allah ka ji karambani wajen mutane malam. Wai mu ahlu sunna ai bidi'a ne wannan. Kai ba bara da Allah. Wace ƙungiya ce a duniya ka samu ƙungiyar ma da ta cutar da addinin musulunci kamar ƙungiyar sunni? Malam, aka ba da fatoyi, aka kashe mutane akan fatawa. Rai ɗaya Allah ya kace Alqur'ani, amma suka yanke hukuncin kisa ga mutane ba san iyaka ba. Ƴan uwa musulmi, dan Allah jama'ar musulmi, a dawo Alqur'ani mu ga menene Allah nan namu kan ya faɗa. Ƴan uwa musulmi, to ina sallan gawa? To gata. Kai dai ka san Annabi Muhammadu an umurce shi ya sallah a mutum in ba munafiki ba, ya tsaya a kabarinsa ya masa addu'a in ba munafiki ba. Kai ka san Annabi Muhammadu ba zai je yayi alwala ya zo ya tsaya kan mutum macece ya karatun Qur'ani ya kama gwiwa ya daga ya zo ya masa sujjada ba, ya masa ruku'u ya masa sujjada ba. Kai ka san ba a yi wa kowa wannan sai dai Allah. Ashe tsayawa zai a kansa ya masa addu'a. Wa huna yu'tabaru fi hadhihi al-ayati al-karima bi siyaqiha, wato da nan ne ake lura da siyaqul kalami, Wa mutabaqatiha, da abin da ya dace da ita. Kai ka san Annabi ba zai kama ruku'u a mutum ba, ya zo ya kafa goshi a mutum ba ya ce masa Allahu akbar. Kai ka san Allah ake yi ba. Siyaqul kalami ta nuna wannan, yanda ya zo a tsayen nan yi kabbaran nan ya masa addu'a, wato rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Su amana ar-rasulu, su rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Su rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim wa qihim as-sayyi'ati wa man taqi sayyi'ati yawma idhin faqad rahimtahu wa dhalika huwa al-fawzul azim. So rabbana atamim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. In ka zo ka tsaya kan gawa, abin da zaka faɗa mata kenan. Wannan su ne addu'o'i da Qur'ani ya ba da wanda manzon Allah yake yi wa matattu idan sun mutu. Ɗan uwa musulmi, ba ruku'u yake musu ya musu sujjada ba, wannan addu'o'i ake tsaya a yi wa gawa. Wannan shi ake kiransa sallan gawa. Ɗan uwa musulmi, duk wanda zai wa sallan gawa to wannan addu'o'i zai kira. Amma ka zo ka tsaya, Allahumma innahu abduka, ya Allah wannan wanda ya mutu bawanka ne, wa bunu abdika, ya Allah wannan wanda ya mutu dan baiwarka ne. Yanzu ne kake sanarwa Allah? Ko dai Allah ya fi ka sani? Shi Allah da ya halicci Annabi Adamu ba ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minhu rijalan kaseeran zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran. Duk ɗan adam da kuka gani da maza da mata, Allah ya ce ta Annabi Adamu na watsa su. Kai sai yanzu zaka zo ka ce wa Allah, Allah wannan bawanka ne kuma dan baiwarka, ka masa addu'o'i, ka roƙa masa gafara wajen Ubangijinka. Allah ka wanke shi da kankara mai sanyi, kamar yadda ake wanke tufa mai farar tufa daga dauda. A'a, ka masa addu'a, ai musulmi ne dan uwanka ya mutu, ka zo ka masa addu'a, ka roki Allah, yi masa addu'an din, yi masa sallar din ibada ne. Ko Allah ya karɓa ya gafarta masa a sanadiyan sallanka, ko bai gafarta masa ba, kai kana da lada, Allah ne ya sa ka kai wannan. Abinda za ku lura kenan ƴan uwa musulmi, idan kayin kai kana da ladanka. Sannan aka dace Allah ya karɓi wannan addu'o'i naku, Allah ya gafarta masa ko ya daɗa masa rahama akan wacce yake da ita, duk Allah yake yin wannan ƴan uwa musulmi. Sannan kuma a zo in an kai shi an binne shi, a tsaya akan kabarinsa, qum ala qabrihi. Idan ba munafiki ne an cire wala, ku gane wannan. Idan ba munafiki ba ne wala tusalli, an cire wala, ay tusalli ala ahadin alal muslimina al mu'minina wa qum ala qabrihi. Idan ba mumini ba ne, idan ba munafiki ba ne, sai an cire wala na farko da wala na biyu. Ashe zaka samu Allah ta ba da umarni tusalli, imana tusalli, kai sallah. Tusalli fi'ili ne amri, umurni, an sa masa la'an nahiya idan munafiki ne za a yi wa, an hana. Tusalli fi'lu amrin ne mamniyun, wato gashi nan ala abin nan hasbar bil illati wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Haka nan taqum fi'lu amrin ne, idan ba munafiki ne za a cire wala'in ita ma ya zama qum ala qabri. Qum fi'lu amrin mamniyun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi ala qabrihi, akan kabarin wannan in ba munafiki ba ne. Innahum, lalle su, abin da yasa su munafikai aka ce Annabi Muhammadu kar ka musu sallah, kar ka tsaya akan kabarin su ka musu addu'a. Kafaru billahi, sun kafirce wa Allah, sun ce musulmi ne amma sun kafirta da Allah, wa rasulihi, sun kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa matu, sun mutu, wa hum fasiquna, suna fasikai waɗanda suka fice daga Allah. Da munafurci bai yi ba. Allah ma ya ce wala tu'jibka amwaluhum.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Irin wayannan munafukai, ya Rasulallahi, wala tujibka amwaluhum, duk tarin dukiyansu da menene da jin daɗi da suke, kar ya baka sha'awa. Malam, abin da ke baka tsoro ne wata ran zai baka abin tausayi, abin da ke baka sha'awa ne wata ran zai baka mamaki. Wala tu'jibka Amwaluhum, kar dukiyansu ya baka sha'awa, Annabi Muhammadu, har ka shiga damuwa. Wa auladuhum, kada yawan ƴaƴansu ya baka sha'awa har ka shiga damuwa. Inna ma yuridullahu, ko da kaga ana ba su dukiya ga lafiya suna kulla munafurci yanda suke so a cikin addinin musulunci, ya Rasulullahi, Allah yuridullahu, yana so ne an yu'adhibahum biha, ya azabtar da su da wannan dukiyan da ƴaƴan da ya ba su. Ka je kiyama in ya kama su kaga yadda zai mutu. Kai fi duniya, a nan duniya sai Allah ya lalata su, sai Allah ya kaskanta su. Ai malam, Allah ya saba yana yin haka, muna gani a cikin addinin mu, a cikin tafiyar mu. Allah ya saba a cikin tafiyar mu ta addinin musulunci da ɓangaren ko ina an saba irin wannan, ko ina mutum ya kulla munafurci, ba wai sai zamanin Annabi ba, har yau daga nan har tashin kiyama. Wa tazhaqa anfusuhum, ay wa takhraja anfusuhum, kuma rayukansu su fice, su mutu. Wa hum kafiruna, alhali suna kafirai. Alwawu wawul hali, mun gaya muku, hum damirun munfasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i mubtada'un, wal mimu alamatul jam'i, kafiruna wato khabarul mubtada'i marfu'un wato bi thubutin, marfu'un bil wawi li'annahu jam'un mudhakkarun salimun, wan nunu zidat iwadan an tanwini alladhi fil ismi al mufradi, wal jumlatu min al mubtada'i wal khabari fi mahalli nasabi halun, ay wa tazaqa anfusu wa hum, alhali kafiruna, suna kafirai. Allah ya ce wa idza unzila suratun.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Wa idza unzila suratun, idan aka saukar da wata sura. Suran me take nufi? An aminu billahi, an harfu tafsirin lalin nasabi. Wannan ta fassara suran abin da za ta faɗa. Suran ta zo tana cewa an aminu billahi, ku yi imani da Allah, wajahidu, ku je ku yi jihadi, ku yi yaƙi, ma'a rasulillahi, tare da Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ku sahabbai. Ista'azanaka ulul qawli minhum, ista'azanaka ulul mali minhum, ista'azanaka ulul urudi minhum. Masu dukiya daga cikinsu sai su nemi izininka. Masu dukiya da Allah ya shimfiɗa musu arziki daga cikinsu sai su nemi izininka. Wani izini suka nema? Wa ƙalu, suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, zarna, ka ƙyale mu, a mana haƙuri, na kun mu kasance ma'al qa'idina, tare da mazauna gida, saboda dole akwai abin da za mu yi a gidan, mu shishirya, ba mu shirya gidaje mu zo su yi ƙarerayi ga manzon Allah, inji Allah subhanahu wataala. Ay radu bi an yakunu.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Radu bi an yakunu, tun da farko ma sun yadda da su kasance ma'al khawalifi, tare da mazauna gida, tsotsofi da marasa lafiya da makafi da guragu da kutare da raunana wanda ba za su iya yaƙi ba. Zaman da suka yi da gangan ɗin nan, wa tubi'a ala qulubihim, sai aka yi rufi akan zukatansu. Allah ya toshe zukatan, suka zama mummunai, ay munafukai tantagariya, fahum la yafqahuna, ba za su fahimci addinin musulunci ba, ba za su fahimci abin da aka sa gaba ba. Allah ce lakinir rasulu.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم.
Na'am, na'am.
وأولئك لهم الخيرات. وأولئك هم المفلحون.
To, ko ku je ku yi yaƙi munafukai, ko kar ku je ku yi yaƙi, Allah ce lakin harfu izdari, sai dai shi kan ar-rasulu, manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, to ku ji gaban. Yace walladina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, su ne sabon Annabi. Malam, sun fi ƙarfin balakanci. Jahadu, su kan sun je sun yi jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, sun je sun cire dukiyansu, sun ba da taimako, sadaka fi sabilillahi, don a tafi jihadi. Bayan sun ba da kuɗi, wa anfusihim, sun tafi da kansu. Addinin musulunci bai tafiya tun zamanin annabawan farko ma, ba ma na Annabi ma, har zuwa Annabi Muhammadu, har zuwa zamanin mu, kai ila qiyamis sa'ati, zuwa kaiwar tashin kiyama, addinin musulunci baya tafiya sai da kuɗi. Wurin ibadanka sai ka gina da kuɗi. Kai, lissafin ma ba zai yiwu ba kawai.
Addinin musulunci bai tafiya sai da kuɗi tun asali, akan kuɗi ya tsaya, ƴan uwa musulmi. Shi yasa Qur'ani daga Bakara har Nasi ya shiga cewa anfiqu, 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 kuma yana zargin wayanda ba sa badawa, wasu ma ya ce munafukai ne, wasu ma ya ce musu kafirai ne, wayanda ba sa badawa, ƴan uwa musulmi. Don haka manzon Allah kan da wanda suka yi imani tare da shi sukan jahadu, su yi jihadi, kuma bi amwalihim, sun ba da dukiyansu, wa anfusihim, sun je da kawunansu, kai wa ula'ika lahumul khairatu. Kai waɗancan mutane, Annabi Muhammadu da wanda suka yi imani tare da shi, lahumul khairatu, duk alherori na duniya da na lahira ya tabbata gare su. Sun samu alherin a duniya, kuma lahiran za su samu alheri, in ji Allah subhanahu wataala. Kai wa ula'ika, Allah ce dai kar ya kai mu da nisa ma, waɗancan ɗin humul muflihuna, annabi da jama'ansa su ne ‘yan aljanna in an tsaye da kiyama. Gaban ma Allah ya ce,
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ya ce mana,
ذلك الفوز العظيم.
A'adda Allahu lahum, bayan ma ya ce humul muflihun, kai Allah ya ce a'adda Allahu lahum, don kar wani ya shakka. Allah ya tattala musu, ya kulla musu alƙawari, ya musu cikakken alƙawari na mi? Jannatin, na gidaddajin aljanna. Tajri min tahtihal anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su. Ka je can suratul Muhammadin zai gaya maka, suratul Qitali zai gaya maka ƙoramun kowane iri ne, kuma khalidina fiha, suna madawwama a cikin ta. Allah ya kira su ƴan aljanna da su da suka yi imani da su. Ashe waɗannan mutane ba a musu karambani. Zalikal fawzul azim, wancan ko shine rabo wanda yake mai girma. Waja al mu'adhdhiruna.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله.
Yace mi?
سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Waja al mu'adhdhiruna, masu ba da hanzari, hanzari irin na ƙarya, su zo su ce inna buyutana aura, annabi ba mu shirya ba, ai ba mu san yaƙin ya iso ba, mu ba mu tattala komi ba, makami ma ba mu nema ba, ba mu shirya gida ba. Shine almu'adhdhiruna, masu kawo hanzarin ƙarya ga annabi. Domin ɗazu a waccan ba'ayoyi na baya sun zo sun kawo annabi hanzari bai san gaibi ba, ya ce su je su futa, har Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahu. To irin wayannan su ne suke zuwa su ba da hanzari na ƙarya minal a'rabi, daga cikin larabawa da annabi yake cikin su. Malamai suka ce wai a'rabul badiya, wato larabawan ƙauye ne ake nufi. To shi na gari in ya zo ya kanta da ƙarya annabi banda shi? Haba ba da mai. Kowane balarabe ne, da na birni da na ƙauye, in ya zo ya kanta da ƙarya, ya ba da uzurin ƙarya ki zuwa yaƙi, da shi Allah yake. Suna neman hanzari a wurinka annabi, li yu'zana lahum, don a musu izini su zauna ka su je yaƙi. Kai a taƙaice dai in ji Allah, wa'annan mutane, wa qada allazina kadhabullaha wa rasula, wa'anda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzon Allah, ba su yadda Allah ya ce in an je an yi jihadi an kashe ka shahada kai ba, in ka samo ganima halal ne ba, ba su yadda bayanin da manzon Allah ya zo da shi daga Allah ya musu shi ba, ba su yadda ba, kawai wa qa'ada sai suka zauna. Suka ki zuwa yaƙi, suka ce duk abin da za a yi a yi. Allah ya ce annabi ƙyale su, sayusibul ladzina kafaru minhum azabun alim. Duk wanda suka kuskura suka kafuta daga cikin su, to azaba mai radadi za ta same su, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah ce laysa ala du'afa'i.
ليس على الضعفاء ولا
Eh mana Abdullah ya.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
Kuɗi a ba da.
ما على المحسنين من سبيل.
Ya ce mana.
والله غفور رحيم.
Da rashin zuwa yaƙi, a zauna a gida, sai Allah ya togar da wasu da laisa, wato istina'i da laisa, ya ce laisa ala du'afa'i, wannan laifi baya kan raunana, wala alal marada, baya kan marasa lafiya, wala wani gun ma wala alal a'raji, guragu ma ba su da laifi, wani gun ya ce wala al a'ama, baya kan makafi ma. Duk Allah ya ce wa'annan nau'uka na marizai marasa lafiya ba su da laifi, allazina wa'anda la yajiduna ma yunfiquna, kuɗi ba su samu abun da za su ciyar su tafi yaƙi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yaƙi sai da kuɗi, addinin musulunci sai da kuɗi, in ba kuɗi komai tsayawa yake cik.
Kana so ka je wuri ma, wurin ba zai je ba. Kana so ka yi abu kaza, abu kaza ba zai yi ba malam in babu kuɗi a cikin addinin musulunci. To wayannan dukansu ba su da harajon, ba su da laifi, amma ko su da Allah ya yarda su zauna, idan manzon Allah ya tafi yaƙi tare da gwarazan sojoji mumine sun tafi yaƙi, to wayannan masu rauni a inda ba za su samu laifin ba, idza nasahu lillahi wa rasuli, idan sun yi nasiha domin Allah da manzonsa, kar su yi sako bayan tafiyan annabi, su tsaya su yi addini, su tsare mutunci, su tsare mutuncin mutane, su yi ta lallashin mutane suna musu wa'azi, kar su yi barna bayan tafiyan annabi yaƙi a matsayin marasa lafiya. Wala ma alal muhsinina min sabilin, daga cikin su duk wanda ya kyautata aiki domin Allah, to ba shi da hanyar laifi da za a dora masa. Irin wa'annan kan ko da ba su je yaƙin ba, ko ba su yi barna bayan tafiyan yaƙi ba, wallahu gafurun, Allah mai gafara ne, ya gafarta musu, rahimun mai jin kai, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Yace wala alal ladina
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه.
Kuɗi, kuɗi, musulmin duniya, muminai, ku ba da kuɗi, ku ba da sadaka.
تولوا من
Duk inda za a ɗaukaka addinin musulunci, ku bayar, ku bayar, Ubangijinku ne ya muku alƙawari. Allah ya ce wala alal ladina, ba laifi akan waɗannan mutane, su ba raunana ba ne, ba marasa lafiya ba ne, ba makafi ba ne, ba guragu ba ne, lafiyansu kalau ga ƙarfin tsiya. Amma ba su da fus, ba su da ko sisi, malam kaji yadda rashin kuɗi ya kashe su. Ba su da kuɗi, su lafiyansu tangaran, amma abin da za su bari matarsu ta ci, babu, su tafi yaƙi. Makamin da za su saya ba su da sisi, ta kansu suke yi, ba za su iya saya ba, ‘yan uwa musulmi. To wannan su kuma da suka zo a wannan hali ga lafiya babu dama, idza ma atauka litahmilahum, waɗannan da suka zo don ka ɗauki nauyinsu, amil, ihmali, ɗaukan nauyi, ka ɗauki nauyin gidan mutum, ka ɗauki nauyin abincinsa, ka ɗauki nauyin abincin matansa, ka bashi, ka ɗauki nauyin makaminsa duk ka bashi, ka zai to ga naka, ga wannan ka kai gida, wannan guzurinka, ga makami takobi gashi an baka, zo ka tafi yaƙi. Shine ihmali. To da suka zo litahmilahum, don ka ɗauki nauyinsu irin wannan, kulta sai ka ce, la ajidu, ku yi haƙuri, ni annabi ba ni da ma ahmilukum alaihi, abin da zan ɗauke ku a kansa. Ba abin da zan ɗauki nauyinku, in ba ku abin da za ku ci, in ba iyalanku abin da za su ci, in ba ku dabbobin da za ku hau, in ba ku takobin da za ku riƙe ku tafi yaƙi. Ku yi haƙuri, ba ni da shi, ya ƙare. An raba waɗanda suka samu sun samu. To waɗannan mutane tawallau sai suka juya don ga ƙarfi kamar yaya, wa a'ayunuhum alhali, wawu wawul hali. A'ayunu fi'ilun mudari'un, a'ayunu mubtada'un marfu'un bid-dammati wa huwa mudafun, al-ha'u damirun muttasilun mabniun ala dhammi fi mahalli jarri mudafun ilayhi, wal mimu alamatul jam'i, tafidu fi'ilun mudari'un marfu'un bid-dammati min harfu jarri ad-dam'i majrurun wato bi min. Allah ya ce wa fa'iluhu damirun mustatirun wato wujuban taqdiruhu hiya, ai a'ayunu ɗin kenan, tafidu min ad-dam'i. Don haka jumla sai ta zo da irin wannan, wal jumlatu min al mubtada, wal jumlatu min al fi'li wal fa'ili fi mahalli raf'i khabar al mubtada'i, wal jumlatu min al mubtada'i wal khabari fi mahalli nasabi halun, ai wa tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i. Sai suka juya a wani irin hali, wa a'yunuhum alhali idanuwansu tafidu min ad-dam'i, tana zubar da hawaye suna kuka. Me yasa suke kuka? Hazanan. Abdallah, wannan maf'ulun limi? Maf'ulun li ajalihi. Hazanan, dan bakin cikin Allah ya jidu, ba su samu ma yunfiquna, abin da za a ci, za su ciyar a taimaka musu su tafi wannan yaƙi ba. Malam, addinin musulunci sai da kuɗi. Ina gaya muku, addinin musulunci in ba da kuɗi ba, komai tsayawa zai yi cik. Yo, ko dai wa'azi aka gayyace ka baka da halin zuwa, malam, wallahi haƙuri za ka yi. Gashi kana son ka je amma baka da kuɗin da za ka tafi. To ina ga wani ya zo ya ce to ga mota na ɗauka, na ɗauki shatanta, wanda bai da kuɗi biyu ya zo ya tafi. Jama'a sai a ce yayi laifi. Ku taimaka domin Allah, ku taimaka domin Allah, a tara kuɗi a ko'ina ne, kuma a makarantunmu nan ko'ina a tara kuɗi a ɗaukaka addinin musulunci, sai da kuɗi, sai da kuɗi. Malam, mutanen nan suka juya, me yasa?
Suke kukan nan, Allah ce hazanan maf'ulun li ajalihi, ko maf'ulun li ajalihi, wato don suna bakin cikin Allah ya jidu ba su samu ma yunfiquna abin da za a ciyar musu da shi ba, to don haka sai suka juya suna kuka. Dan uwa musulmi, wannan darasi namu ma a nan za mu dakata. Wato abin da muka fassara da kuskure a ciki gaba ɗaya, muna roƙonka ya Allah a cikin rahamarka da tausayinka, Allah ka gafarta mana abin da muka yi kuskure, abin da muka faɗa daidai Allah ina roƙonka har yanzu da tausayinka da rahamarka, wato da ni da waɗanda suke sauraro a ko'ina a duniyan nan, Allah ka tara mu a cikin ladan, ka ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ‘yan uwa musulmi. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka zauna da ƙasashen mu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.